Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. A kwanakin baya mun yi wani bidiyo akan yadda za a magance ƙurajen fuska da kuma taban fuska. Inda a wannan bidiyon mun samu wasu daga cikin masu kallonmu sun ce wannan haɗin ya yi musu, wasu kuma akasin haka. To shine yau ma muka zo muku da wata 'yar gajeriyar hanya da za ku yi amfani da ita domin magance waɗannan ƙurajen na fuska. Ki samu waɗannan abubuwa kamar haka da za mu faɗa. Na farko, ki samu kurkur. Na san mata da yawa sun san kurkur kuma suna amfani da shi. Na biyu kuma, ki samu zuma mai kyau. Na uku, ki samu ƙwai. Na huɗu, ki samu aloe vera. Ki ɓare ta, ruwan kawai ake so, ki kwaɓa su, ki sa a fuskarki da daddare idan za ki kwanta bacci. Da safe kuma sai ki wanke fuskarki idan kin tashi. Ki gwada ki gani, za ki ga yadda fuskarki za ta yi kyau gami da sheƙi, kuma wannan ƙurajen za su baje, za kuma su tafi a hankali insha Allahu, domin an gwada wannan sirrin kuma an ga aikinsa.